أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 11 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul Qasasi, wato aya ta 51, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wala ƙari kuma lalle haƙiƙa wassalna lahumul qawla, wassalna lahumul wato alwa'aza, mun sadar musu da wa'azi. Daga wannan annabi ya tafi ba mu bari sai mu turo wani, wannan ma in ya tafi sai mu turo wani, wannan ma in ya tafi sai mu turo wani, sai da aka dangana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To Allah ya yanke hanzarin yan uwa musulmi, yace wala qad lalle haqiqa wassalna lahumul qawla, mun sadar musu da zance na wa'azi na annabawa, daga wannan sai wannan. Arsalna rusulana tatara, mun aiko musu manzanni a jere, in wannan ya tafi wannan ya zo, la'allahum yatadhakkaruna, don su wa'azantu da zancen Allah. Allah ya riga ya yanke hanzari, ya ce mana
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'ani al-yahudu wan nasara, wato masu attaura da injila, sune atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafin attaura da injila, min qablihi, min qabli irsalil qur'ani, min qabli irsalir rasuli sallallahu alaihi wasallama, kafin a saukar da alqur'ani, kafin a aiko annabi, sutinin an ba su attaura da injila. To da qur'anin yazo, hum bihi yu'minuna, Allah ya ce su sun zama suna imani da shi. Domin su yahudu da nasara masu imanin su, Allah ya ce min humul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai wanda yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjuduna. Allah ya yaba wani ɓangaren daga cikin su. To wayannan da Qur'ani yazo tinin sai suka yi imani da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
mana Su wayannan atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna. Wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu shi wannan alqur'ani wanda manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, qalu, sai su ce amanna bihi, mun yi imani da shi alqur'ani. Suka ce innahu, ai lalle shi alqur'ani, alhaqu, gaskiya ne, min rabbina, daga ubangijinmu. Malam, kaji mutanen ƙwarai a cikin su. Suka ce inna mu kunna, mun kasance, min qablihi, ay min qabli maji'il qur'ani, kafin qur'ani ya zo ma mu mun kasance musulmi na mu musulmi ne. To Allah ka ji malam, kai ko yanzu ka zo daga baya ka ce ka kafa naka daban ba musulunci ba, kaga wahala ta same ka ƴan uwa musulmi. Kaji yahudu da nasara mutanen kirkin su suka ce inna, lalle mu, kunna, mun kasance, min qablihi, kafin zuwan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min qablihi, kafin ma a saukar da alqur'ani, mun kunna, mun kasance, muslimina, musulmi ne, inji su. Allah ya ce
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Ula'ikal madhkuruna, ai waɗancan da aka ambata su mutanen kirki ɗin nan daga cikin Yahudu da Nasaran nan, Allah ya ce ana tsaye da kiyama, yu'tauna za a ba su ajrahum ladan su marrataini, ninki biyu. Mala yau sun yi imani da Attaura, sun yi imani da Injila, sun yi aiki da ita, Ƙur'ani ya zo suka ce amanna bihi, mun yi imani da shi. Mala kaji alƙawarin da Allah ya musu, yu'tauna za a ba su ajrahum ladan su marrataini sau biyu, za a ba su nabin Attaura da Linjila, sannan za a ba su nabin Alƙur'ani zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bima sabaru, saboda haƙuri da juriya da suka yi, domin ko su din za su yi imani da Alƙur'ani a cikin mutane su sanyi sun yi haƙuri, kamar yadda mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan dai za su riƙe Alƙur'ani su yi aiki da shi, to sai sun yi haƙuri. Kuma su wa'annan Yahudu da Nasaran mutanen kirki, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, suna ɗauko abu mai kyau sai su tunkuɗe mummuna da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka muna na musu, su sai su maka mai kyau. In ka muna na musu, sai su maka mai kyau. Sannan duk aikin da suka yi na laifi za su ɗauko su zo su tuba, su kawo aiki mai kyau, su bunne wancan aiki mummuna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan su wa'annan mutane, wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka azurta su na dukiyansu, yunfiquna, suna ciyarwa, suna ɗaukaka addinin musulunci da shi. Sai ya ce mana:
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Wa idza sami'u lagawa, idan suka ji wasasshiyar magana, maganar banza ba ta Allah ba, in suka ji surutai irin na banza wanda ba Allah ne ya aiko su ba, a'radu anhu, sai su juya masa baya su kauda kai, ba sa yadda. Wa qalu, sai su ce lana a'maluna, ba dai kuna ga za su yi magana, za ku yi aiki da lagawa ba ku bar na Allah, to ku tafi, lana a'maluna, mu aikin mu yana tare da mu, za mu yi magana abin ibada da zancen Allah. Walakum a'malukum, ku tafi kuma aikin ku yana tare, komai kuke so, ko itace ne, ku je ku riƙa ku yi aiki da shi. Salamun alaikum, sai su ce mu ba mu faɗa da ku, shine salamun alaikum din. La nabtagil jahilina, mu ba mu bi dan jahilai faɗa, wato don su tsokale mu, mu manta da addinin mu, mu bari mu zo mu yi ta faɗa. Suka ce su ba sa yin haka. Yan kwa musulmi, sai ya ce:
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Ya ce mana: Allah ya ce ya Rasulallahi, innaka, lalle kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, la tahadi, baka iya shiryar da man ahabbta an tahadiya, wanda kake so kai ka shiryar da shi a tunaninka. Walakin Allah, sai dai Allah shi kadai ne ya hadi, yake shiryar da man ya sha'u, wanda ya ga daman an ya hadiyahu, ya shiryar da shi. Kai dai kai wa'azi ka tafi, wanda kake gani kana so ya shirya din, Allah ya ce sai ya ga dama ya shirya din, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa, domin shi Allah shine a'lamu, mafi sani, bil muhtadina, ga waɗanda suke kan shirya. Yan uwa musulmi, zai ce mana:
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Ya ce mana:
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ya ce mana: Wa qalu, su waɗannan kafirai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da suka ki Alqur'ani, suka ce inna tabi'il huda ma'aka, idan muka bi shiriyar nan da ka zo tare da kai muka bi ta, nutakhaffaf min ardina, ai za a kauce mu a ƙasar mu, za a zo a karkashe mu, an fi mu ƙarfi. Suka ce ba za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai Allah ya ce awalan numakkin lahum haraman, shin ba mu tabbatar musu da ɗakin harami tsarere wanda Allah ya kare daga akawa bishi hari ba?
Allah ya aminta wannan wuri minna, Allah ya ce daga gare mu, kuma yujuba ilaihi thamaratu kulli shay'in. Allah ya ce ana jawo ‘ya'yan itatuwa kowane iri ilaihi zuwa ga wannan gari. Ba ku yi noma ba, amma ku fi masu noma arhan ‘ya'yan itace. Ba su ga haka ba ne Allah yake musu. Allah ya ce rizikan wannan arziki ne milladunna daga gare mu. Allah ya ce walakin na aktharahum, sai dai mafi yawansu la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka din, inji Allah. Sai ya ce mana
وكم أهلكنا من قرية بدرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Sai ya ce mana Wa kam, Allah ya ce kafiran da yawa a halakana muka halakar min ƙaryatin na alƙaryu daban-daban, basirat ma'ishataha, alƙaryan da ta yi girman kai da abin rayuwanta, an ni'imta ta, an ba ta kuɗi, an ba ta lafiya, an ba ta ci gaba, ta dawo ta ce tafi Allah ƙarfi. Batirar ma'ishataha, Allah ya ce da suka yi wa Allah haka, kai mai wucewa fatilka masakin, wancan kufayinsu ne kake hange. Lam tuskan, bayan sun yi wa Allah wannan girman kai, ba a zauni wannan wurin nasu ba, mamnulil majahuli, min ba'dihim, bayan su, illa qalila, sai dan kankanin lokaci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan sun yi wa Allah wannan dan kankanin lokaci, Allah zai murkushe su ya rusa su, inji Allah. Wa kunna, Allah ya ce mun kasance, nahnu, mu ne dai alwarithina, masu gadon ƙasa kaf. Inna nahnu narithul araba wa man alaiha. Allah ce dama mu ne za mu gaje ƙasa da wanda yake kan ƙasar gaba ɗaya, inji Allah. Sai ya ce mana
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka, duk hallake hallakin da Allah ya yi wa sauran biranen nan, Ubangijinka bai kasance muhlikal qura, mai hallakar da alƙariya ba, hatta ya ba'atha fi ummiha rasulan, sai ya aika manzo a cikin al'ummanta. An yi wa'azi an ƙine, sannan Allah yake fito na fito da su ya murkushe su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yatalu alaihim ayatina, mukan tura manzon a cikin wannan al'umman alƙariya yana karanta musu ayatina, ayoyinmu. Allah ya ce ayi kaza, a bar kaza. Wa ma kunna, Allah ce mu ba mu kasance muhlikil qura, mai halakar da alƙariya ba, illa wa ahluha zalimun, sai face mutanen alƙaryan sun zama azzalimai. Shine Allah ya ce su yi, su ce sun ki, ba za su yi ba, duk abin da za a yi sun zalunci kansu. Sai ya ce mana
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Ya ce mana Wa ma utitum, duk abin da aka baku ya ku mutanen duniya, min shay'in, ko na miye, kaje kai ta lissafi kuma, to fa mata'ul hayatid duniya, amfani ne na rayuwar duniya, ko ka bar shi ko ya barka. Malam, dole ɗayan biyun nan ya auku. Wa zinatuha, kuma ƙawan duniya ne, ka burge, ka yi gida mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka yi auri mata, sannan ka ji daɗin kuɗinka, ka yi ƙawa, ka yi ado, shi kenan amfaninta kenan. Wa ma inda Allahi, abinda yake wajen Allah, ai min thawabin, na lada da ake tanadawa masu aikin ƙwarai, khairun, ya fi duk abin da kuka mallakan a duniya. Wa abuka, kuma shi daɗinsa ma, wa abuka, ya fi wanzuwa, shi ba za ka ƙare ka bar shi ko ya ƙare ya barka. A'a, kan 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 ilal abadi. Yan uwa musulmi, afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba ku nemi irin wannan abu? Sai ya ce mana
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Eh mana. Afaman wa'adanahu, Allah ke tambaya, ya ce yanzu wanda mu Allah muka masa alƙawari Wa'adan takidi kenan, wato masdarun ne, wato mu'akkadun li fi'ilihi. Wa'adan hasana, alƙawari kwa mai kyau, wato wanda ba a saba shi, domin alƙawarin Allah shi ba a saba shi. Fa huwa, kuma shi wanda muka masa alƙawarin nan, tabbas laqihi, mai gamuwa da wannan alƙawarin nan. To kuna ga kamar mata'anahu mata alhayati duniya, suna daidai da wanda muka ni'imta shi iya rayuwar duniya kawai, ko ya mutu ya bata ko ta mutu ta bashi. Sun masannan huwa, shi irin wannan wanda ke rayuwar duniya kawai, yawmal qiyamati, ranar da kiyama ta ɗaya, minal muqdarina fin nari, yana daga cikin wanda za a halatta da shi cikin wuta. Yana daidai da wancan mutumin. To a tsaya a nemi wannan abu mai kyawu ɗin nan, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yauma, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tunatar da su, ka gargaɗe su wannan yini na zarfu zamani, ɗan uwa musulmi, yinin da yunadihim, Allah zai kiraye su da kansa, fa yaqulu, ya ce da su: aina shuraka'iyal ladina kuntum tazumuna, ina abokan tarayya na waɗanda kuka kasance tazumuna, kuke rayawa, ina shiryawa su ma suna shiryawa, ina ba da doka su ma suna ba da doka, ina halattawa su ma suna halattawa, ina haramtawa su ma suna haramta, suna ina? Allah zai tambaye su. Duk wanda ya haɗa Allah da wani ko hukuncin Allah da wani, ranar kiyama sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi, ya ce: ina wanda kuka ce muna kan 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 da su? Malam, ka ji abin da Allah zai faɗa musu. Ana ta da su, Allah ya ce: makanakum antum wa shurakaukum, ku tsaya nan da ku da abokan tarayyar naku. Ya ce: ina suke? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce:
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرعنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Bayan Allah ya musu wannan tambaya a filin kiyama, qala alladhina haqqa alaihimul qawlu, qala alladhina haqqa alaihimul azab, wanda kalmar azaba ta tabbata a kansu, ga amsan da za su ba ubangijinsu, su ce: rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'i, kaga wayannan da ka gansu, alladhina, su ne wayanda aga waina, mu kanmu muka ɓace, mun tabbata mun ɓata, a ga waina hun sai muka ɓadda su. Allah ka ji an san fada za su ba Allah, su ce: Allah, wayannan da ka gansu su ne wanda mu da muka ɓata, a ga wainahun kuma sai muka zo muka ɓadda su, muka kira su ba akan hanyar ka ba, muka yaudare su, kama ga waina, kamar yadda muka ɓace. To yau dai Allah, tabarra'ana ilaika, muna neman kuɓuta zuwa gare ka. Ma kanu, su wayannan ba su kasance iyana, mu ne ta ya abuduna suke bautawa ba. Allah, ka shaida ba mu ba su. Me zai amfani wannan? Yace:
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Yace mana: Wa qila, sai a ce da su: ud'u shuraka'akum, to ku kirayi abokan tarayyar naku, ga dai wutan jahannama tsiraranta za a shige ta, wa burrizatil jahim, an kawo ta tsirara ko labule babu malam, tana hauka tana tafarfasa, takadu tamayyazu min algaizi, malam, tana tsalle tana ce ina mutanenta. To ga ta nan a fili, inji Allah. Allah ya ce to sai a ce da su: ud'u shuraka'akum, ku kirayi abokan tarayyar naku da kuka ce muna kan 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 da su, don su kare ku daga shiga wannan bala'i. Fada'auhum, sai suka kiraye su, malam, suka kira shiru, falam yastajibu lahum, basu ansa musu. Yau sun isa su ansa a gaban Allah ne? Me za su iya musu? Ai malam, ina ba zai ansu ba. Shiru suka yi, inji Allah. Wa ra'awul azaba, a lokacin sun ga azaba. Kowa tunanin da yake yi da su wanda suka batar da wanda aka batar, Law annahum, suna ta buri a cikin zuciyansu a wannan filin kiyama da a ce dai kanu sun kasance ya hata duna suna kan shiriya tun a duniya. Lokaci ya ƙure. Sai ya ce mana
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Wa yawma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun da wuri ka gargaɗe su yinin da yunadihim, Allah da kansa zai kiraye su. Fa yaqulu, ya ce da al'umma, na aika manzanni, ma za ajabtumul mursalina, me kuka ansa wa manzanni? A lokacin mutum zai faɗi abin da ya ansa wa manzanni. Shin littattafan da manzannin suka kai muku da shi kuka ansa kuka yi aiki, ko dai kun nemo abokan tarayyar nawa sun shirya muku addini? Allah ke tambaya. Allah zai kiraye su, fa yaqulu, ya ce da su, ma za ajabtumul mursalina, me kuka ansa wa manzannin da na tura, wani irin karɓa kuka musu? Sai ya ce
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Malam, babu bayani ai. Fa amiyat alaihimul anba'u, duk labarin da ya kamata su ba Allah ya bace musu. Yau me za su faɗa? Ba su bauta wa Allah ba, sun haɗa Allah da wani, sun yi shirka, sun je kiyama Allah, yau me za su faɗa? Allah ya ce fa amiyat alaihimul anba'u, duk labarin da ya kamata su ba Allah fa amiyat, ya makance musu, ya bacance musu. Yawma idin, a wannan rana, fahum su la yatasaaluna, ba za su iya tambayar juna ba ma, balle su samu ansa, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Tun a nan duniya kenan ba. Fa amma man taba, amma wanda ya tuba, kuma a duniya ake tuba. Duk wanda ya je lahira ba maganar tuba. Ba ma lahira ba, idan mutum mutuwa ta kama shi ya tabbata ba zai iya tashi ba, zai mutu, ya ce ya tuba, Allah ce bai son wannan tuba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau balle har an je lahira ka ce za ka tuba, ashe tun daga nan duniya. Fa amma man taba, amma wanda ya tuba, wa amana, ya gyara imaninsa, wa amila salihan, ya aikata ayyuka na ƙwarai, fa asa an yakuna minal muflihina, wannan ana ƙauna zai kasance daga cikin masu samun babban rabo, shine gidan aljanna in kiyama ta tsaya. Yace mana
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Imana.
ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wa rabbuka, kuma Ubangijinka ya rasulullahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya khaluqu, shike halitta. Bala ko akwai mai halitta bayan Allah? Ma ya sha, yake halitta duk abin da ya ga dama, kuma yanda ya ga dama, kuma abin da ya ga dama. To tunda an sakar masa ba mai halitta sama da ƙasa sai shi, to wa ya khataru ma ya sha, shi ke zaɓen kuma abin da yake so a masa. Ba kai ne zaka rungumo ba ka ce wane kaza wane kaza ya je maka, bari ka zo. A'a, shi Allah shi ke zaɓen kuma abin da ake masa. Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mumine maza da mata ba, mumini ko mumina, wato inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wato muminin wala idza qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah ya hukunta al'amarinsa, manzon Allah ya iso da wannan al'amari ya kawo wa mutane, ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, su kuwa mutane su ce su za su yi zaɓin abunsu da kansu, bai dace ba. Allah in ya maka magana, magana ta kare. Idan ya turo maka ba da kai da duk wanda ke duniya ajin ku ɗaya ne, kawai abin da ke kanku ku bi abin da Allah ya turo nan. Yan uwa musulmi, don haka wa rabbuka ya khaluqu, Ubangijinka shike halitta ma ya sha'u, abin da ya ga dama ya halitta, wa ya khataru kuma ma ya sha'u, shi aka goge, ɗan uwa musulmi. To kuma shi yake zaɓen abin da yake so a masa ko a bar masa. Ma kana lahumul khiyaratu, ai mutane zaɓin kansu bai kasance a gare su ba, sai abin da Allah ya zaɓa musu. Subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da ɗa. Tsarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da abokan tarayya. Allah yana hukunci, wani yana hukunci. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka kuma uluwan kabira, ɗaukaka wacce ba kwa tsammani da girma. Amma ya shirku na gaba da duk abin da suke shirka da Allah. Allah baya buƙatar shirka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa rabbuka, kuma Ubangijinka ya Rasulallahi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya alamu, shi ke sanin ma tukinnu suduruhum, abunda zukatansu suke ɓoye da shi. Malam, Allah ya san shi, ko a faɗi abu ko kar a faɗe shi, an bar shi a cikin ƙirji, Allah shi ke sane da shi. Wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa a fili. Yo ya san abin da ke cikin ƙirji, balle abin da aka bayyana? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana:
وهو الله لا إله إلا هو.
Ya ce mana:
له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa huwa Allah, wanda bai sani ba ya sani, Allah shine Allah. Kwarai da gaske, babu wani Allah sai shi, kuma sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, la ilaha, babu wani mai tsaga doka ya ce a yi kaza, a bar kaza, ina so amin kaza, kar amin kaza, in dai a addini ne, illa huwa, sai dai shi Allah shi kaɗai, babu nabiyunsa. ‘Yan uwa musulmi, kai lahul hamdu fil ula wal akhirah, godiya ta tabbata ga Allah fil ula, ai fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, godiya ta tabbata ga Allah a ranar kiyama ma in ta tsaya, Allah kaɗai za a godewa. Walahul hukum, kun ji hasar ɗin, shi kaɗai yake da hukunci. Walahul hukumu, shi kaɗai yake da hukunci in dai aiko a bari akan addini ne. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi za a mai da ku, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Ya ce mana: Na'am. Kul, annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tambaye su bana, don me suke wa Allah shirka? Don me suke kaucewa dokan Allah su ɗauko dokan wani su haɗa? Waɗanda suke haɗa dokansu da na Allah nan, ɗan uwa, me suka musu a duniyan nan? Ka tambaye su, a ra'aitun, ka ce ku bani labari. In ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan tutur, a ce daga daren yau ɗin nan yini ba zai sake dawowa ba, rana ba za ta sake dawowa ba, ila yawmil qiyamati, har ran da kiyama za ta tsaya. Don Allah ya za mu yi? Allah ya bakar, yaushe zaka buɗe oil din? Eh malam, ku duba ku gani bai wanda Allah ya mana. Allah ke tambaya, idan Allah ya mana haka, man, wane ne wanda aka samu wanda zai yi hukunci, wanda zai yi umarni, ilahun mai tsaga doka, gairullahi, wani Allah daban ba Allah ba, ya atikum bidiya'in, wanda zai zo muku da haske, rana ta zo? Idan Allah ya riƙe ranan nan, yanzu daren nan a ce ba za a canza ba daga nan har tashin kiyama. Allah ke tambaya, don Allah wa zai zo muku da rana da za ku haske gobe ku tafi neman kuɗin ku? Afala tasma'un, me yasa ba za ku riƙa sauraron alqur'ani ba? Ku ji abin da Ubangijinku yake cewa, ya ce mana:
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Ya ce mana: Kul, annabi sallallahu alaihi wasallama, ka dai gaya muku, sake tambayansu. Ya ce, ara'aitun, ku bani labari. In ja'ala Allahu alaikumun nahara sarmadan, idan Allah ya sanya muku annahara, yini da rana sun fito, sai ya riƙe su ya daunar da su sarmadan tutur, babu daren da zai zo. Ila yawmil qiyamati, shi ma ranar a riƙe ta da inin gaba ɗaya, in ta kullo kar ta je ko ina har zuwa ran da kiyama za ta tsaya. Mala, ai dole za a gaji. Ba da rin balle a kwanta a huta. Ka ce musu man ilahu, wane ne wanda yake mai tsaga doka a yi ko a bari, ghairul lahi, wani Allah, ya atikun bilailin, da zai zo muku da dare ku samu taskununa fihi, ku riƙa natsuwa a ciki ku huta. Wa zai zo muku da shi? Afala tubsiruna, shin ba za ku yi basira ku gane abin da Allah yake gaya muku ba? Sai ya ce mana:
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله.
Ya ce mana.
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Amma ku duba, Allah ya ce wa min rahamatihi, daga rahamar Allah ne, saboda rahamar Allah nan ja'ala lakumul laila, sai Allah ya sanya muku dare, wannan hara ya sanya muku yini. In wannan ya zo ya gama, wannan ya fita, wannan ya zo ya sake maiwa a wurin. Litaskunu fihi, don ku riƙa natsuwa a cikin daren nan, a je a yi aiki in shi da ta yi, kowaye ma dai ta yi, a taso a zo a ci abinci, a wanka, a yi komi, a kwanta, a futa, a natsu, don gajiyan ta sake tafiya. Waje allan laila libasa, Allah ya sanya muku daren nan ya zama rufin asirinku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sannan ya sanya muku wato daren nan ya zama muku hutu, baccin nan ya zama muku waje allan nauma ko? Me? Waje Allah naumakum subata, istirahatan, ku samu ku yi bacci, ku samu hutu, gobe ku tashi da ƙarfin jiki, in ji Allah. Ranar kuma wani tabtagu min fadlihi, don ku je ku nemo falalan Allah, shine dukiya. Ku samo kuɗin da za ku ci da iyalai, mai tarawa wanda Allah ya tara masa zai ƙara tari, wanda kuma a'a za a bashi iya abin da zai ci ne, ya je ya samo abin da zai kawo wa iyalai da yara, in ji Allah. Allah ya muku haka wala allakum tashkuruna, don ku gode masa, ku bauta masa kamar yadda yake buƙata. Sai ya ce mana:
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Yau ai shi Allah duniya da lahira ba wanda ya fi jin haushi kamar wanda ya hada shi da wani. Yau akwai abun haushi mana, ƴan uwa musulmi. Wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mutanen. Kuma daga cikin halittansa ka ɗauko ka ce daidai suke da wani. Yau ko kai ne a dole ka ji haushi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yawma, Allah ya ce ya sake cewa annabi ka gargaɗe su yinin da yunadihim, Allah zai fakira su. Fa yaqulu, ya ce musu, aina shuraka'i alladhina kuntu. Wannan ba ayan ta gabata ba, amma ku duba yadda aka maimaita ta. Ka ce aina shuraka'i alladhina kuntum tazumuna, ina wa'annan da kuka raya abokan tarayya na da kuke rayawa kan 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 muke da su. Sai ya ce:
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wannan halin da za a shiga fa a filin kiyaman nan, tinin wannan wawul hali ya zo ya gitta alhali tinin wa naza'ana, mu Allah mun tsamo, mun tumbuko, min kulli ummati, daga cikin kowace al'umma, shahidan, mai mata shaida. Annabi Musa an tsamo shi daga cikin, a ce zo ka tsaya kawai mutanen ka shaida. Haka Musa, haka Isa, haka annabi Nuhu, haka Annabi Ibrahim, haka sauran annabawa, haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah ya ce ma annabi, yaya kagaran nan abun zai kasance? Mala abun nan akwai abun tsoro. Idan muka zo kowace al'umma da mai shaidanta annabinta, kai kuma annabi waji ina bika, muka taho da kai, ala haula'i, akan waɗannan jama'ar taka, shahida, kana mai shaida a kansu. Nan Allah yake ce ma annabi, fa kaifa, yaya ka gani annabi? Mala akwai firgici. To shine Allah yake cewa wa naza'ana min kulli ummatin shahidan, alhali mun tumbuko, mun tsamo daga kowace al'umma shahidan, mai mata shaida. Fa qulna, sai mu ce wa al'umma, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, inni Allah mai halitta ina da abokan tarayya. Hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, in Allah ni mai tsara doka, ku ce wani ma zai tsara, ku kawo hujjojinku. Fa'alimu, sun tabbatar, tabbatarwa ne wannan, annal haqqa, lalle gaskiya a ran nan lillahi, na Allah ne. Dan nan banda Allah babu mai hukunci sai dai Allah. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, duk abun da suka kirkira tun daga nan duniya, wani zai yi kaza, wani ma ya isa ya ba da hukunci kaza, a ai malam wani ne ya kawo wannan hukunci. Wa dalla anhum, ran nan ya bace musu a gaban Allah. Shi malam wani din bai sai fito ba, a ce ga Allah gashi, Allah ya ce, shi ma ya ce. Wane mutum malam a filin kiyaman nan? Sai dai Allah wa da hula sharika lahu kawai, babu wani dalili. Sai ya ce mana:
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Ya ce mana Malam, Qur'anin Allah kenan. To Allah, ku ji wazin da muka sha. Yanzu kuma zai karkatar da mu zuwa ga tarihi na Annabi Musa da Haruna da kuma Ƙaruna da Fir'auna. ‘Yan uwa musulmi, ya ce inna Ƙaruna, lalle Ƙaruna wani waziri ne na Fir'auna, kaji. Kana ya kasance min ƙaumi Musa, yana daga cikin mutanen Annabi Musa. Maluma ma karka tambaye ni aya, har ana cewa akwai dangi ma. Shi yana daga cikin mutanen Musa waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, amma suka zo suka kafirce. Babu wanda ya kulla wa Musa sharri irin Ƙaruna a cikin tawagan Fir'auna. Ko Fir'auna bai kulla Annabi Musa sharri ba kamar na Ƙaruna. To Allah yake so ya bada labarin Ƙarunan nan. Yace inna Qaruna, lalle Qaruna, kana ya kasance min qaumi Musa, yana daga cikin jama'ar Annabi Musa, fa baga alaihim, yazo ya zalunce su. Ya zalunci Annabi Musa. Ya kulla sharri, sharrin da gaba ɗaya warware shi sai dai Allah. To shi Ƙarunan Allah yake so yayi bayanin sa. Wa atainahu, Allah yace mun bashi minal kunuzi, na taskokin dukiya, ma inna mafatihahu, abinda makullen mabuden kawai, ba dukiyar ba. Wato wannan kwado, wannan kwado, wannan kwado, mabudin kwadunan shagunansa kawai. Kubobin latanu bil usbati, tana nauyi ga jama'a, jama'a mai yawa, su ake kira usba. Kuma jama'ar ma ulil quwwati, ma'abuta ƙarfi, ba na banza ba, ba za su iya ɗaukan kayan makullinsa ba. Bala kaga dukiya kan ta tabbata, in ji Allah. Idh qala lahu, lokacin da qaumuhu, mutanensa suka ce masa, Qaruna, la tafrah, abinda Allah ya baka nan ka daina yin alfahari. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, bai son alfarihina, masu alfahari. Domin ko kai mutumin kirki ne, in dai za ka yi alfahari yanzu Allah zai kunyata ka. Eh, sai ka kasa wallahi. Eh, kware da gaskiya. Yo, mun fi sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallama da suka yi alfahari a wajen yaƙi, kafirai suka kore su. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, idh ajabatkum kasaratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat wallaytum mudbirina. Yan uwa, Allah bai son alfahari. Ko kai mutumin kirki ne, ka tsaya kar kai alfahari. Yawa, sai yanzu sai Allah ya nuna maka kasawarka kawai take. Yan uwa musulmi, to mutanensa suka ce inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul farihina, Allah baya son masu alfahari. Suka ce masa
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Ya ce mana Mutanensa dai suka ci gaba da faɗa masa wannan bayani, suka ce wabutaghi, ka nemi, fi ma ataka Allah, cikin abun da Allah ya baka nan, ka nemi addaral akhirata, gidan lahira, shine mafulin nasa. Ka nemi gidan lahira, Karuna, da abun da Allah ya baka. Malam, ka ji wa'azin da suke masa. Yayi amfani da dukiyan yadda ya zama mai dukiyan nan, idan ya je kiyama ma ya tashi a mai dukiyarsa. Malam, ba su masa nasiha ba. Wala tansa nasibaka minad duniya, kuma kar ka manta rabonka na duniya, domin duniyan nan da kuka gani, a ciki zaka samu aljanna, a ciki zaka samu wuta. Malam, ita ma ba karama bace. A ciki ne mutum zai yi aikin da zai shiga wuta, a ciki ne zai yi aikin da zai samu aljanna, ɗan uwa musulmi. To kaga bai kamata a manta da duniyan nan ba. Don haka kuma Allah ya yarda ka je ka nemi duniyan nan don ka zo ka sayi aljanna da ita, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce wa ahasin, kuma ka kyautata wa mutane, wa ahasin ilan nasi, ka kyautata wa mutane, kama ahsanallahu ilaika, Kaga ilan nasi an shafi, amma anda aka zo ilaika an fito da shi. Kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ka, aiwa ahsin ilan nasi kama ahsana Allahu ilaika. Ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Dubi a cikin ɗan uwansu nan, dubi a cikin mutane, dubi yadda Allah ya fifita Karuna da dukiya mana. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka je ka nemi yin barna a bayan ƙasa, ai fi ma ataka Allahu, cikin abun da Allah ya baka nan. Inna Allah, lallai Allah, la yuhibbu, baya son al-mufsidina, masu barna da abun da Allah ya ba su. Sai ya ce mana:
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Ya ce mana:
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Sai ya ce:
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Malam, ba su masa nasiha mai kyau ba. Qala Qaruna, sai ya ce, innama utituhu ala ilmin indi. Tashin farko tukunna, ku kuka nema min dukiyar nan ko ni? Wace ansa za su bashi? A shi ne ya nemi kayansa. Ƙaruna, kai ka nemi kayanka. Ya ce to inna ma utituhu, an ban wannan dukiya ala ilmin indi, saboda wata ƙwarewa da nake da ita na neman kuɗi. Ba ku ga ku kun nema, kun nema, ba ku samu ba, ni ƙwarewa da nake da ita ne yasa na tara kuɗin nan. Malam, kaji an san da ya ba su. Allah ya ce awalam ya alam, shi ƙaruna bai da sani ne, anna Allah, lalle Allah, qad haqiqa ahalaka min qablihi min alquruni, bai da labari ne haqiqa Allah ya halakar da al'ummomi daban-daban min qablihi, kafin shi ya zo duniyar ba? Ba a san faɗa masa an halakar da man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda ya fi shi ƙarfi ba? Duk ƙarfinsa bai kai Adawa ba da Samudawa. Kuma ba a bashi labari, bai sani ba ne mun halakar da wa aktharu jam'a, wanda ya fi shi tarin dukiyan ba cikin al'ummomin da suka wuce. Ƙaruna bai da wannan labari. Sai ya ce wala yus'alu an dhunubihimul mujrimuna.
ولا يسأل عن
To masu laifi ai ba sai an tambaye su laifinsu ba. Kowa ya yi laifi ya sani. Yan uwa musulmi, wato Rahmanu, suratul Rahman tana faɗa mana wannan magana. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun. Ana tsaye da kiyama, mutum da aljan ba sai an tambaye shi laifi, shi ya sani, shi ya sani. Balil insanu ala nafsihi wala ya sani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wannan aya. Sai ya ce mana:
فخرج على قومه في زينته.
Eh mana.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Malam, mutumin nan bai saurari nasihar mutanen nan nasa ba. Yana nan kwaran nan sai ya ɗaura gagarumin hawa. Malam, dawaki gaba da baya. Ado irin na zinari irin na ƙaruna. Fa kharaja, sai ko ya ɗaura wannan ado sai ya fito da jama'arsa. Ala qaumihi, akan jama'arsa, fi zinatihi, a cikin kulliyar da Allah ya bashi. Malam, hawan da ƙaruna yayyo, Allah ne ya ce fi zinatihi. Ai malam, sai wanda ya gani. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗannan da suke nufin rayuwar duniya, su lahira ma bata da su, a'a, yaya za su yi su zama kaman ƙaruna? Da ƙaruna ya fito da irin wannan, sai suka ce ya laita lana, ya kaitonmu, wato sai muka ma Allah ya manta da mu. Malam, kaji abin da suka da suka ce mithla ma utiya qarunu, ina ma da an ba mu mithla, kwatankwacin ma utiya qarunu, abin da aka ba qarunu, ina mun ma mu samu haka. Suka ce kai, innahu, lalle shi qarunun nan, lazu hazin, ma'abocin rebo ne, rebon ma azimin, mai girma. Wato suka ce Allah ma ya manta da su gaba ɗaya. Sai ya ce mana:
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala alladhina utul ilma, to wayannan da aka ba su ilimi, ilimi na sanin Allah, ilimi na imani, ilimi na yadda da hukuncin ubangijinsu, in ma talauci in ma wadata. To ka jama'a sun kasu kashi biyu. Akwai mutane masu son duniya zalla, akwai mutanen da suka yadda da Allah, suka yi imani, suka son Allah ke bayarwa. To wayannan mutanen kirki da suka son Allah ke bayarwa su ne utul ilma, waɗanda Allah ya ba su wannan ilimi. Suka ce wailakun, kun shiga ukunku masu wannan burin ƙaruna. Ku ba ku sani ba ne, thawabul lahi, ladan da za a samo a wajen Allah in kiyama ta tsaya, khairun, ay yafi duk abin da ƙaruna ya mallaka. Liman amana, amma ga wanda ya yi imani, wa amila saliha, ya aikata ayyuka na ƙwarai. Malam, kaji wasu mutanen ƙwarai suka ce amma wa mayo laqaha, babu mai samun wannan lada in kiyama ta tsaya illa sabiru, da sai wanda suka yi haƙuri. In talauci ne su yadda Allah, in wadata ne su yadda Allah, Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa. To irin waɗannan suke samun irin wannan in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Ya ce mana Malam, jama'a sun ɓarke biyu, wannan sun yi sha'awan ƙaruna, wannan sun musu wa'azi suka ce ku koma ga Allah. Ana cikin irin wannan ƙaruna daina zagawa malam. Fa khasafna bihi, Allah ya ce sai muka kisfewan ƙasa da shi, wa bidarihi, da gidajensa, muka kisfe al'arba ƙasa bihi da shi. Malam, sai dai aka ga ƙasa ta buɗe, ƙaruna ya shige da shi da gidajensa. Kuma gaba da gaba ana kallo. In ji Allah tabaraka, ya gama zagayen ya dawo. Malam, sai Allah ya tsaga ƙasa ya ce ƙaruna da gidansa da dukiyansu shiga ciki. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai gashi fama kana lahu min fi'atin, ba shi da wata jama'a yansurunahu da za su taimake shi min dunillahi koma ba, suna kallo aka nitsar da shi. Yau me za su iya yi? Babu. Da leburorinsa da jama'ar tasa, Allah ya ce suna kallo aka nitsar da su, babu abin da za su iya yi. Wa ma kana, yo ai ko an yi niyan ma a taimake shi in ƙaruna, Allah ce bai kasance minal muntasirina, daga wanda zai samu taimakon ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء.
Na'am.
ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Ya ce mana
لولا أمن الله علينا لخسف بنا.
Eh mana gali malam gali sai kun zo.
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, yanzu dai ba ƙaruna ba gidajensa. Waɗanda suka yi tamannau, suka yi burin makanahu, muƙamin ƙaruna, har suka ce Allah ya manta da su, sukan ma kwata-kwata ba su da amfani a rayuwa, don ba ba su abin da aka ba ƙaruna ba. To Allah ya ce waɗanda suka yi burin matsayin ƙaruna bil amsi a jiya jiya innan, ya ƙuluna bayan an nitsar da Haruna da gidansa, ƙaruna, bayan an nitsar da ƙaruna da gidaddajinsa, ya ƙuluna sai suka zo suna cewa wai, idan ka ji Bahaushe ya ce wai, ko dai an kawo jifa ya sunkuya ba ta same shi ba, ko an harbo bindiga ya sunkuya ta wuce, ko an fafare shi ya tsaya, ya waiga ya ga mai binsa ya tsaya, ya tsaya a bishiya ce tak, wato dai ya tsira, ya tsira. In ka ji Bahaushe ya faɗi wannan, akwai abin da ya faru. Iya ce suka ce wai, mala iya fasaran kenan. In ji Allah tabaraka ta'ala, waika, eh waika, to dai kai sa'a. Suka ce annallaha, lalle Allah, sun yadda yanzu ya busuɗin rizika, shi ke shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Yomin da ga ƙaruna ga duke duk sun nitse, ina amfaninta?
Min ibadihi, daga bayinsa, wa yaqdir, kuma sun yadda Allah shike kunta da dukiya, in Allah bai baka ba, bai baka ba. Suka ce laula, ba domin kaji laula amanna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa ya taimake mu ba, la kasafa bina, da Allah ya kisfe tare da mu. In mun dawo gida ɗanga mu ce la khusifa bina, mamnun lil majhuli, da an kisfe tare da mu. Bina shine wato jari wa majaruru naibul fa'ili din. Ɗan uwa musulmi, la khusifa bina, suka ce wai ba wai kake nan, wai annahu, lalle shi Allah a wajensa la yuhlihul kafiruna, kafirai ba su samun cin nasara duniya da lahira. Yace mana
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Yace mana Malam Musa, an ce lokacin tashin karatun yayi, sai mu dakata a nan. Don nan din ko sumuni ne ko rubu dai su suka sani. To shikenan, sai mu tashi daga darul akhir. Na'am. Alhaji Nasiru ba? Eh, gaskiya ne kuwa. Na ma manta, baka tuna min ba da an sashi a farkon karatu. Yan kwa musulmi, akwai Alhaji Nasiru, wato dan uwan Alhaji Usmanu mai gol, baban Malam Abubakar, wannan admin namu nan masu tura mana karatu. Alhaji Nasiru Allah ya masa nutsuwa. Eh, insha Allah, Allah Ubangiji ya karɓi ransa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah shi yafe masa, Allah sa aljanna makoma. ‘Ya'yan da ya bari da jikoki, Allah ya musu albarka, Allah ya azurta su bayansa, Allah ya kare su da sharrin rayuwar duniya da na lahira. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya, kuma Allah Ubangiji mu ma ya kyauta mana ƙarshen mu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. البركة القرآن.